Mai Shehu Abuja. Akwai tambayoyin da muke gabatarwa kai tsaye a cikin wannan shiri namu na A tambayar mu ta farko shi ne, a wani irin kira za ka yi dangane da wato zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka a zauren majalisar ta Abuja, Honorable Isa Muhammad Anka, a tsawon watannin da yake kan kujerar mulki? Za ka ce dangane da wannan mulki?
Alhamdulillah, abin da zan ce dai ne zo ala hakikanin gaskiya, mu ko da ba mu cikin na musamman, muna cikin waɗanda ke isar da saƙo gare shi domin a yi abin da ya dace. To, abu na farko da zan ce dai, muna kira ga ɗan majalisar mu, domin mu ne muka zaɓe shi, kuma mu muka yi tsaye tun daga mataki na rumfa da gudunmawa da muke bayarwa a matsayin mu na matasa mu da mun kai muka faɗakar al'umma cewa ga muhimmancin haka, domin san inda abin da yake shi shi jagora da ya jawo shi ya ba shi wannan dama, yana mishi kyakkyawan fata. Abin da zan ce dai a nan shi ne, kamar tun shekaran jiya akwai rubutu da na yi da kuma saƙo da na rubuta direct zuwa gare shi cewa wannan tafiya da ake yi kada a ga cewa kamar an kasa, duk da mun san cewa ba kasawa ba ce, ta yiwu wani plan ne wanda ba kowa yake da shi. Dama siyasa kanta ce, zai yi a ce yadda wannan zai yi haka wannan. Muna tunanin shi plan ɗin shi ne, amma mun yi kira da cewa in duk wani tsari ne ake yi ko wani hayaniya, to a canja a yi wanda al'umma za su gani kuma su yaba, ba sai an jira an ɗauki lokaci ba. Abu na biyu kuma, ina ƙara kira ga wani da nashi ƙara ƙaimi isar da saƙon al'umma kuma gaya mishi wasu faruwa. Misali, akwai hare-hare da ake samu a cikin jihar wanda akwai buƙatar a ce yana zuwa jaje ya yi abin da ya sai da aiki ya mishi yawa Abuja. Mun san muna ganin duk wani abin da ya faru yana tashi ya sa ya ƙorafi, amma dai ba shi ya hana shi ya haka ba. Akwai buƙatar ya zo da kanshi ya haɗa kwamiti nashi tun daga na Mafara, Anka, ya zo ya zauna da al'umma nan da abin ya shafa, ya ba su haƙuri kuma tare da nuna irin ƙoƙarin da yake musu a majalisa, domin ba kowa yake iya gani ba in ba irin mu da muka bibiya abu.
To masha Allah, mai girma Kwamarar Barwa, sai tambayar mu wani kira za ka yi kan zuwa ga shi wato ainihin mai girma ɗan majalisa?
Kira na kamar dai yadda na gaya muku, muna ƙara kira gare shi kamar yadda muna isar da saƙon mu da gare shi, amma dai wannan hanya ce da na san cewa yana yana ya kamata tabbas tsarin da ake ciki shi. Amma wani tsari ne ake da sai an ɗan ɗauki lokaci, domin muna ba da shawarar cewa a canza wannan tsari a matso da nesa kusa na al'umma su ga abin da muke da ƙudurin a yi kuma da shi muke ƙudurin. Akwai abubuwa da dama da kusa da suka gabatar wanda ya kamata a ce shi ma ya yi irin shi, ta yiwu ya ja abu da yawa. Kada ya bari ya ɗiba lokaci ya domin idan wani aka samu matsala a wannan wakilci, to mu ne muka samu matsala, mu za mu muna roƙo gare shi tare da sauran muƙarraban shi a yi hoɓɓasa a koka a yi wasu abubuwa da ya kamata. Duk da akwai wanda aka yi, amma in ce an yi kamar siyasa. Programs da aka yi da wasu abubuwa na tallafi da an ba da, yadda ake sauran wurare a tara 'yan midiya da sauran 'yan jarida a raba. Shi bai yi haka nan ba, ba sani ba tsarin shi ne haka nan, sai kaga an je an keɓe wuri kawai an ba da abubuwa tallafi, an ko an yi sanda haka da aka koyar da wani abu, amma ba a yi shi ba. Muna ba da shawara a canza salon tafiyar da ake yi. Idan za a yi a gaban jama'a, a yi shi publicly, ko ba komai al'umma za su ga cewa an yi, kuma abin da ake sa ran kun ga ba a yi ba, al'umma za su yi ƙorafi sai a bibiya da sai a shi. Wannan shi ne.
Masha Allah, to daga ƙarshe me za ka ce wato ainihin Honorable Isa Muhammad Anka ya mai da hankali a kai wajen samarwa da matasa?
Gaskiya abin da muke so ya ga cewa ya yi, wanda kusan duk wanda ya riƙa wannan kujerar ya ga shi ne samar da aiki ga matasa. Tsakanin Mafara da Anka babu wani ƙwararren mai lissafi da zai iya lissafa mutanen da suke da iya matasa ko ne wani ya Abin da ya noma ya sani da sauransu sama da shekara 20 wannan ina roƙon mai girma ɗan majalisar mu wurin misali Anka na fara wannan wurin da nake magana cewa akwai mutane da dama ba su da mun san irin abin da yake iya duk wanda zai baka shaida akan wani musamman zai ce maka yana samun dama ya samu irin wannan dama. So da wannan dama ta samu ina fata irin wannan aiki da zai kasance da cewa ko da na ce ko da ba ina nufin ai dole za a samu a ce ba ƙari ba. Muna roƙon mai girma shiya faɗakarwa da muke mutane da muke zaɓe shi idan aka samu matasa
Tausayi gaskiya.
Masha Allah, mai girma Comrade Rilwanu Shehu Idanu, muna godiya.